Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina kashi na 17. A ƙarshen kashi na 16 mun tsaya ne a inda sabuwar mara lafiyar da aka kwantar a gefen gadon su Amina, inda take tambayan Amina, ‘yarta ce ba ta da lafiya? Aminatu ta ce eh, za a musu aiki ne ma. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Allah ya sa a yi asa'a, suka faɗi tare da ‘yar uwarta a zatona, don na ga kamar su ɗaya. Na kakkaɓe gadonmu bisa koyi da manzon tsira, sannan na gyara wa Ummi kwanciya tare da tofe ta da addu'o'in tsari kamar kullum. Na sake karanto addu'o'in kwanciyar bacci, na shafa jikina da nata, na kwanta na lumshe idanuna. Ina jin maƙwabtana da sauran waɗanda ba su yi bacci ba suna ta zuba hira, waɗanda kuma ciwo ya yi musu zafi sun yi gum. Na farka misalin ƙarfe 3 na salasulun dare yadda na saba, na yi hanzarin dafa ruwan zafi a hita. Na kai Ummi na yi mata wanka, na dawo na gyara ta tsaf, na goya ta. Na sake gyara shimfiɗarmu, na kwanto ta na maida ta bisa gado tunda tana bacci. Na yi hanzarin komawa banɗaki na yi wanka tare da ɗauro alwala. Kafin in ƙare hidimata an fara kiran sallar farko. Don haka na sallaci raka'atainil fajr, na zauna na buɗe Alƙur'ani na. Na fara karantawa a hankali. Sautin muryata ya isa dodon kunnen maƙwabciyata ba tare da na sani ba, sai na ji ta ce, lallai himma ba ta ga rago. Ke Balaraba, tashi mu yi alwala. Ina kaiwa aya na rufe Alƙur'anin a hankali, na juyo ina fuskantar su. Hajiya, a yi min afuwa, ban san yawan motsina zai tashe ki ba, na faɗi a tsawwale. Ta yi murmushi, ai ni fushi ma na yi da baki tashe mu mun yi nafiloli ba mu ma. Na miƙe tsaye na ce, na ga kina buƙatar hutu ne, gaskiya gashi jiya baki bacci da wuri ba. Balaraba ta saki ajiyar zuciya. In dai anti ce kaɗan kika gani. Ta faɗi tana mai kama mata hannu don taimaka mata ta miƙe zuwa banɗaki. Ya, kina ganin jirin har yanzu? Hajiyar ta girgiza kai. Kaɗan, ba kamar jiya ba, zan iya zuwa toilet da kaina. Balaraba ta yi saurin zaro idanu. Ba zai yiwu ba anti. Ba mamaki an sa matakan tsaro da bincike a kaina don su lura da yadda nake kula da ke. Balaraba, sharri za ki yi wa yayan naki? In ji ‘yar uwar. Ga ruwan zafi idan kuna buƙata, na faɗi ina kallo da sauraron ‘yan uwan cikin sha'awa. Zuwa ƙarfe 7 kusan kowanne majinyaci ya kimtsa, sai hada-hadar karya kumallo ake yi kafin shigowar likita. Matar jiya ce mai suna Hafsat ta shigo cikin ward ɗin ɗauke da ƙaton kwando da aka zubo kulolin abinci ta ajiye tana gaida su Hajiyar. Ta ce akwai sauran kaya a mota, bari in kwaso. Ta juya cikin hanzari ta dawo mintuna ƙalilan ɗauke da wani kwandon da aka zubo kayan marmari da tarkace irin na majinyaci. Hajiya ta kalli kayan ta ce, ya kwanan mutanen gidan? Kafin ta amsa, ƙamshi mai nuna alamun mijinta ya shigo ya sake gauraye ko'ina. Ya ƙaraso dab da gadonta, ganin haka na miƙe na fita waje da niyyar ba su wuri. Yau ba zan zauna tsegumi ba balle in ga abin da zai tuno min da halin ko in kula da mahaifina ya nuna mana balle kuma mijina Haruna. Tun da aka kwantar da mu, Baba Hamza da Yaya Faruk ne kaɗai suke kara kainan zuwa, su kaɗai ne mazan da zan ce su ne maga isa a sha'anin Ummi. In ka ɗebe mahaifiyata da ‘yar uwata, sai nawa ‘yan uwan kaɗai ke kiɗa da rawar mu. Don ko abokan arzikin inna ta ƙi shaida musu muna asibiti, a cewarta ba ta son ɗora wa mutane ɗawainiya. Fitar da na yi sai kawai na fita gate na tsallaka titi. Na sayo koko da ƙosai na karin kumallo na domin na hana inna wahala. Na ce ta ji da jigilar kawo abincin rana kawai. Shi ma idan na ci na rage in ci sauran da daddare. A ganina hakan ya fi sauƙi ga talaka ta ji da ɗawainiyar kuɗin napep kullum. Ganin haka Yaya Ubaida ta haɗo mana kayan shayi, amma ba kullum nake iya shan ruwan zafi ba. Ni ɗin 'yar gargajiya ce. Nakan gwammace duk safiya in sha kunu da ƙosai ko ma mafi sauƙi in ci ɗumamen tuwo. Ko hakan bai rasa nasaba da goyon gidan Baba Haladu ne. Oho! Na dawo cikin asibitin Na yi zamana a waje, na yi karin kumallo na hankali a kwance. Sannan na koma ciki na taras Ummi ta tashi har Balaraba ta ɗauke ta tana lallashinta. Ina kika shiga ne? Na duba babu ke a waje. Na miƙa hannu na amshe ta, wallahi can na tafi sayo abin karyawa kuma ban yi zaton za ta farka da wuri ba. Na gode da ƙoƙari. Balaraba ta ce, ai ke za a yi wa sannu, dama haka kanta yake da nauyi? Na amsa, wallahi kuwa, bai kai haka ba, yanzu ne dai ruwan ke ƙara yawa da cika, shi ne kan yake ƙara girma da nauyi. Hajiya dai na kwance kamar an hana ta magana. A zuciyata na ce, lallai wataƙila mai gidanta ya gargaɗe ta kan yawan surutunta ne ya sa ta yi shiru, sai bin mu take yi da ido. Balaraba ta ce, na jinjina miki, uwaye na ganin taskun rayuwa kan yara da suka haifa. Na lura duk kusan yaran da ke kwance a nan matsalarsu kenan. Na amsa, haka ne, to ya mutum ya iya, dole ka sa hannu biyu ka amshi kowace ƙaddara da Allah ya saukar a kanka. Tabɗijan. Bayan na taɓa jin labarin masu guduwa su bar 'ya'yan ko ma su kawo su asibiti kamar abin arziki amma su gudu su bar yaran. Na ce, lallai likita ya faɗa min sun taɓa samun wannan matsalar, har da sun sa ranar yi wa yaron aiki, ta ajiye shi daga irin fitan nan da ta yi ta gudu ba su ƙara jin ɗuriyarta ba. Da suka neme ta suka gaji sai suka haɗa kuɗi suka yi wa yaron aiki. Shi nashi ma ba ruwan ne ke taruwa irin na Ummi ba, ko da aka haife shi ƙwaƙwalwar gaba ɗayanta a waje take. Kamar a ce ta yi wa ƙoƙon kan girma, don haka aiki aka yi aka maida ta ciki. Ta zaro ido a firgice, tab, ai ko ni ce guduwa zan yi. In bar sa gaskiya, yaya za a yi in iya kallonsa balle har in iya ba shi nono ya sha? Idan kin ji mutum na faɗin ba zai iya aiwatar da abu ba, to abun nan bai same ka ba ne Balaraba. Hajiya ce ta sako baki cikin maganar namu. Na ɗaga kai na ce mata, tabbas Hajiya, bayan haka kuma ina tausayinki irin na uwa ya tafi? Idan har ke da kika tsugunna kika haife shi kin guje sa, ta yaya kike tunanin wani zai zo ya runguma? Kin ji inda aiki da kaifin hankali tare da hangen nesa yake tasiri Balaraba wajen yarinya ƙarama. Na girgiza kai, saboda ƙyama da kallon abin da kika haifa da irin wannan larura da wata siffa da mutane ke yi zai sa dole ke uwa ki jajirce wa zuciyarki ki rungumi abinki. Kin faɗi gaskiya, amma duk da haka kam akwai matsala. Shigowar babban likita tare da yaransa ƙananan likitoci ya sa duk aka nutsu. Nan da nan suka fara ward round ɗinsu daga can ƙurya kafin su iso gare mu da ke tsakiya. Gadon Hajiya aka fara tsayawa suka dudduba ta tare da tambayoyi. A nan ne na ji ashe matsalar wannan baiwar Allah babba ce. Nan take tausayinta ya ɗarsu cikin zuciyata. Kansar ƙwaƙwalwa, na maimaita abin da na ji cike da fargaba. Yanzu dama ibtila'in da Ubangiji ya jarabci wannan zankaɗeɗiyar baiwar Allah kenan. Hajiya Rahina na daga cikin jerin kyawawan mata, fara ce doguwa mai alamun jiki da ciwo ya nakasa ta rame. Ba sai an yi bayanin daular da take ciki ba, don dukiya ce da ta bayyana kanta ko ta fannin suturarta balle a kalli fatar jikinta, duk da cewa ciwo yana cin rabonsa. Mutum abin banza, ɗan adam ajizi, ƙasƙantacce. Malama, ina kwana, ya kwanan Ummi? Na dawo daga nisan kiwon da na yi a firgice. Na ga jerin likitoci a gabana yayin da oga kwata-kwatan ke jujjuya kan Ummi da na maishe ta gado. Ya ɗago yana kallo na tare da jefo min tambayar, kin shirya batun aikin yarinyar nan, maman Ummi? Na ɗan yi jim, to ban san amsar da zan bashi ba. Sai na jira zuwan Inna na ji ko Allah ya sa mun samu rancen kuɗin da muke nema na sayan robar shoot. A cire ta cikin list ɗin waɗanda za a yi wa aiki gobe ko jibi. Zuciyata ta yi juyi, ni Aminatu zan ga samu in ga rashi kenan? Na tambayi kaina. Da ƙyar na iya amsa masa, ba zan yi saurin yanke hukunci yanzu ba. Ka ban zuwa la'asar da kaina zan isko ka a ofis in shaida maka duk shawarar da muka yanke. A yi min wannan alfarmar don Allah. Ya gyaɗa kai, Allah ya kai mu, zan saurare ki. Godiya nake ranka ya daɗe. Ya wuce gaba, saura suka bi shi ina kallon su cike da matuƙar damuwa. Nan take na zaro wayar Na'ila da ke hannuna na kira Inna muka gaisa, sannan na faɗa mata yadda muka yi da likita.
Daga ɗaya ɓangaren na ji muryar mahaifiyata ya yi sanyi kafin ta yi min bayanin 20,000 kawai ta samu. Na gyaɗa kai na amsa. Ya fi babu ai inna, kin yi ƙoƙari ma cikin yanayin ƙasar nan. Kar mu yanke ƙauna, Allah zai kawo mana mafita insha Allahu. Ba za mu ji kunyan iyalan Haladu da shi kansa su ce mana gwai ba. To inna, Allah ya amsa addu'arki, sai kin zo anjima kenan. Ina ajiye wayar Hajiya Rahina ta ce, "Ke, wai ya sunanki?" Na amsa, "Sunana Aminatu Hajiya." Ta yi murmushi ta ce, "Lallai kin ci sunan manya don ga kinan da halin dattako. Da farko ina son jin menene dalilinki na fita waje ɗazu?" Na gyara tsayuwata a gabanta. Na fita sayo kunu ne. Daman kullum haka kike yi? Na girgiza kai. A'a. Me yasa baki bari mun baki abinci ba bayan gashi nan sai dai a raba wa sauran masu jinya saboda yawansa? Na yi shiru to ban san amsar da zan bata ba. Ni ba wannan ya dame ni ba, meye matsalarki? Wace irin taimako kike buƙata game da aikin yarinyarki? Na buɗe baki na mayar na rufe na kasa ci gaba da magana. Duk da ba roƙonta na yi neman taimako ba, na ji harshe na ya yi min nauyi. Ni Aminatu na tsani roƙo, ina baƙin cikin in ƙasƙantar da kaina wajen wani in roƙe sa abu. Musamman da na san Manzon Allah ya hane mu da roƙe-roƙe, sai inda ya zama dole babu yadda za mu yi. Aminatu, kalle ni nan, kin roƙe ni ne? Gabana ya faɗi da na ji kalamanta. Shin ya aka yi ta karanci abin da ke kai kawo cikin raina? Na girgiza mata kai. Tun da haka ne, faɗa min matsalarki. A cikin halayena kaf babu abin da ake kuka da ni illa zurfin ciki. Yana da wuya in buɗe baki in rinƙa amayar da abin da na ƙunsa wa cikina, musamman na damuwa. Na riga na raina kaina da hakan, duk da inna na yi min faɗa tare da min nuni kan illarsa wani lokacin. Haƙiƙa yawan magana ko fallasa sirrinka bai da daɗi, amma wani bai san halin da kake ciki ba ma balle idan na shawara ce ya baka shawara ko na taimako ne ya taimaka maka. Ta lura da yadda nake ‘yan mutsuniya ta yi murmushi. Aminatu kenan, ina da ‘ya mai irin halinki. Wallahi kuma na fahimta, lallai mutum bai daɓa wa cikinsa wuƙa ya dawo yana kirari. Amma ko kin san idan cikin na da gaskiya wuƙar ma ba za ta huda shi ba? Ni na nemi in san matsalarki, ba ke ce kika faɗa min sirrin komai naki ba. Na saki ajiyar zuciya kafin in buɗe baki kamar mai ciwon haƙori. Hajiya, kuɗin sayen robar da za a sanya mata a ba su haɗu ba. Na yi zaton ta tambaye ni uban 'yar ko ma me yake yi, ba ta ce ba. Ta dai ƙura min ido na wasu daƙiƙu sannan ta ce, nawa ake buƙata? Na faɗa mata, ta girgiza kai a hankali ta kalli 'yar uwarta. Kin ji fa Balaraba, don Allah, a yadda kika ga tana yi za ki yi zaton iyakar 45,000 za ta furta? Balaraba ta ce, wallahi na ɗauka kuɗin sun kai 100,000 ko fin haka. Na ja baya na zauna a kujera ina kallon su tukunna. Masu abu da abunsu, wai kura da kallabin kitse. Shi talaka ko ₦1,000 ce, ai ba ƙaramin kuɗi ne a gare shi ba. Su kenan ake buƙata? Ta sake tambaya ta. Ban sani ba ko za su nemi wani abu bayan wannan da waɗanda muka riga muka saya, amma a sani na roba kawai ta rage wataƙila. Ba komi, insha Allah za a taimaka, ki buga wa mamanki ki ce ta kwantar da hankalinta. Furucinta ya haifar min da jin wani irin sanyi ya ratsa ni kafin in yi mata godiya. Nan na durƙusa na yi sujjada domin yi wa wanda ya kawo mini ɗauki godiya. Sannan na ɗago gare ta na ce, na gode da wannan taimako da kika yi min. Kin riga kin gode wa wanda ya cancanta ki nuna godiyarki gare shi, don shi ya taimaka miki ba ni ba. Ya za ki ɓata rawarki da tsalle? Na goge wasu siraran hawayen murna da suka gangaro min tare da matsawa kusa da ita na riƙo hannunta mai laushi na ce, ɗan halas bai manta alkhairin da aka yi masa Hajiya. Ina roƙon Allah ya baki lafiya da tsawon rai. Kayya ta sake katse ni, ke dai roƙan min cikawa da imani shine burina. Jikina ya sanyi da na ji abin da ta ce, ciwo ba shine mutuwa ba. So nawa mai jinya kan mutu ya bar maras lafiyar da yake jinya da rayuwa. Ta yi murmushi, annurin fuskarta ya bayyana. Kai, ko ma wace ce wannan baiwar Allah, akwai alamun rahamar Ubangiji a tare da ita. Na saki hannunta ina faɗin, da mu da ke Allah kaɗai ya san gawar fari Hajiya. Ai ba a nan take ba. Sunan wani littafi na Anti Saliha. Ta lumshe ido.
Duk da haka alamar ƙarfi yana ga mai ƙiba, a bar zancen don Allah. Idan kin samu likita ki faɗa masa za a yi wa Ummi aiki ranar da ya ce, amma duk abin da suke nema na hidimar da ta shafe ta su tuntuɓe ni. Godiya ya zama wajibi in yi mata, haka kuma Inna tun a waya na haɗa su take kwararo mata addu'o'i kafin ta zo asibitin da yamma. Don Hajiyar ta ce kar in ƙara wahalar da mutane kawo min abinci. To ba ni kaɗai ba, kusan kowa sai an zuba masa abincin da ake kawo wa Hajiya Rahina saboda yawan shi. Bayan lafiyayyen abinci da nama ko kifi. Mai gidanta ya kawo katan-katan ɗin lemun kwali an rarraba mana. Bayan lemun zaƙi da ayaba da aka baiwa kowa leda-leda har ɗaya ɗakin da maza ke kwance an kai musu nasu kason. Mai kuɗi da zuciyar taimakon na ƙasa da shi ya more, ya samu rabon duniya, ya samu na gobe ƙiyama, musamman waɗanda suka yi don Allah, masu neman ladansu wajen wanda ya hore musu dukiyar, ba masu yi domin wasu su gani ba, su shaida, ko kuma a yi da wani mugun manufa. To su dai waɗannan bayin Allah sun sha addu'a sai fatar Allah ya karɓi kyakkyawan aikin da suka yi. Tuni na samu likita na yi masa bayani yadda aka ce, shi ma ya ji daɗi sosai, don ya ce ba da son ransu suke barin ciwo ya yi tsanani ba a ɗau mataki ba. Har dai irin waɗannan da suna ɗaukar lokaci ne ciwon na daɗa haɓaka. Allah ya ƙara kawo wa bayinsa mabuƙata taimakon masu jin tsoron Allah. Amin. Cikin dare nan na sake samun labarin su Anty Aliya sun dawo daga ƙasa mai tsarki. Na ɗaga hannayena sama ina ƙara yi wa Allah godiya. Ga wata uwar farin cikin ‘'ya'yayen nan, ga wata uwar alfarmar tawa nan ta sauka, in ji alan waƙa. Kuma babu ƙarya a cikin abin da ƙanin nawa ya jero a baitin waƙarsa. Tabbas kowace uwa abin alfahari ce a wajen waɗanda ta haifa, ita kuma ta yi tunƙaho da samun albarkar 'ya'yan ƙwarai. Duk 'yan uwana kaf sun haɗu sun zo yi wa Hajiya Rahina godiyar abin da ta yi mana tare da yin addu'ar Allah ya tashi kafaɗarta. Ta nuna mana ba ta son irin haka, ta yi don Allah ne, su dai a ci gaba da yi mata addu'a. To ba mu kaɗai ba, hatta masu jinyar kowa addu'a yake shararo musu ita da mai gidanta don sun cancanci hakan. Tun da na ji ana faɗin ya ce a rinƙa damo koko ko ƙosai ana kawowa cikin asibiti don rabawa marasa ƙarfi. Anty Aliya da ƙanwata ba su tsaya hutawa ba suka taho duba mu da rana tsaka. Da ƙyar security ya bar su suka shigo tunda sun saɓa wa doka ba lokacin ziyara ba ne. Da alƙawarin minti 5 kacal za su yi su fito. Daman antin don ta duba Hajiya Rahina ce ya sa ta matsa sai ta shigo ciki. Bayan ta miƙa godiyarta gare ta ta ce, "Ni kamar na san ki Hajiya." Hajiya ta ƙarewa anti kallo tsaf ta ce, "Ni ma sai ina ganin kamar Aliya da muka yi makarantar GGC Gusau ko?" Ta tattara goshinta cikin tunani. Can ta matsa kusa ta rungumi Hajiya ta ce, "Anti Rahina ke ce haka? Tun bayan rabuwarmu ban ƙara jin ɗuriyar ki ba." Hajiya Rahina ta rintsa ido, rayuwar makaranta kenan Aliya. Wani da an rabu sai lahira. Amma ni yawan rashin zama a Najeriya duk shi ya haddasa min rashin hulɗa da abokanan arziki na bayan rabuwa. Anti ta rinƙa gyaɗa kai cikin mamaki da jin daɗin ganinta. Allah sarki anti, har yanzu kina nan da son mutane. Ta juyo gare ni, ke Amina, senior ɗita ce a makaranta, amma wallahi saboda tsiwata ita ke tare min faɗa. Ta maishe ni tamkar ƙanwarta ta jini, amma ba mu ƙare ba aka cire ta suka koma Lagos da zama. Shikenan muka rabu, ai kuwa na lallasu bayan tafiyarki anti na. Abin al'ajabi, anti da Hajiya sun san juna, ikon Allah. Hajiya, kun zarce lokacin da na baku fa. Security ya leƙo yana gargaɗin anti yayin da na ƙara ƙanƙame hannun Humaira ina faɗin, ki bari in samu tubarraki mana. Zan dawo, kar ki samu damuwa. Kin ga wancan ɗan matsalar har wani zare mana idanu yake. Na yi dariya, mu ne fa ba mu da gaskiya, mun taka doka ne. Da ƙyar Anti Aliya ta yi sallama da Hajiya ta fita tana faɗin an jima za mu dawo insha Allahu. Na raka su inda suka ajiye motarsu na tsaya ina ƙara neman bayani akan Hajiya Rahina. Anti Aliya ta ce, ai bayan haɗuwar makaranta ban san komi nata ba gaskiya. Na san dai ita 'yar Kaduna ce, zama ya dawo da iyayenta Zamfara a lokacin babanta manajan banki ne. Tana ɗaya daga cikin 'ya'yan masu kuɗi a set ɗinsu. Allah ya haɗa jinina da nata. Kwatsam aka ce za su koma Lagos.
Na yi baƙin ciki da kukana don na san na rasa mai tare min jidalin da nake yi da ƙawayenmu. Lokacin tana aji huɗu ina aji biyu ne. Muka kalli juna ni da Humaira na ce, "Antina, ashe ba dama, shi yasa ba kya ganin tsiwar Na'ila." Ke dai bari, ai na yi sanyi, na girma babu tsiwa sai rashin barin sai ta kwana. Tunda Allah ya bani ku, ta kariƙe tana dariya. Gaskiya antina, baiwar Allah nan ajiyar Allah ce, amma na tausaya mata, kansar ƙwaƙwalwa fa gare ta. Aliya ta bugi ƙirji. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai ban sani ba wallahi. Ɗauka na yi ciwon baya ko ƙafa ce, ban ga alamun komai ba. A haka ba a ganewa, ni ma ba ita ta faɗa min ba. Ji na yi likita na. Amma me yasa ba su fita ƙasar waje ba tunda da dukiyar kashewan, in ji Humaira. Cikin matuƙar ɗimuwa anti ta ce, zan dawo in ji bayanin nan daga bakinta. Amina, ki koma ciki kar Ummi ta neme ki, Allah ya fishe mu. Tsaka mai wuya. Allah Allah nake yi ƙarfe 4 ta yi, wato lokacin ziyara, saboda ba Anti Aliya kaɗai ba, ni kaina ina son jin labarin Rahina. Na rinƙa zara idanu ina kallon 'yan bibiya da suke shigowa cikin ward ɗinmu saboda ƙosawar isowar innanmu da ya Ubaida da Na'ila tare da Inna Halima. Ya sa na yi murmushi. Suna ƙarasowa ya Ubaida ta ce, idanu a kan ƙofa kina kallace-kallacen menene? Na saki murmushi. Sannunku da zuwa, kun riga Anti Aliya. Suka tsaya gaisawa da Hajiya da Balaraba. Tukunna Inna ta miƙa wa Balaraba wata 'yar madaidaiciyar kula ta ce, ‘yar kwaɗon zogale ce na kawo wa Hajiya ko za ta ci. Ƙwarai da gaske kuwa kin kawo min abincin da nake so, Inna na gode, Hajiya ta amsa cikin murna da farin ciki. Inna ta ji daɗin yadda ta ga ta yi ta ce, madalla, ai da har ina tantamar ba irin cimar manya ba ce. Zogale ai cimar kowa ce Inna, in ji Balaraba. Har dai da mutane suka gano amfaninta yanzu. Sannu da ƙoƙari mun Sallamar Anti Aliya ya sa duk muka waiga. Wannan karan ita kaɗai ta dawo sai direban da ya riƙo mata kwandon kayan abincin da ta karɓa ta dire a gaban gadon antinta. Sannunku jama'a, ya masu jiki? Ta yi jam'i gaba ɗaya. Alhamdulillah, su Inna suka amsa mata. Ta matsa ta shafo kan Ummi tana faɗin, gobe war haka an tsiyaye ruwan kan nan an huta. Ya Ubaida ta ce, Baba Hamza ya fara shirya ɗakin amarya kenan. Harara ta zabga mata, to uwar 'yar ce ke tallan abinta da kanta. Tunda ta yi ne bai so, ni ɗin nan na ishe shi riga da wando. Aka kwashe da dariya, Hajiya ta ce, Aliya har yanzu dai halinki na nan, ya aka yi ‘yarki Amina bata gado ki ba? Anti Aliya ta nuna ta tana gyaɗa kai. Ai wannan da kika gani ta tsotsa ne, ta zubar da nawa ta haɗe na Inna Saratu. Inda ma dangin walƙi ta ɗauko da bata zama haka ba. Hira dai ya kacame tsakaninmu da yawancin waɗanda aka zo dubiya cikin ward ɗin. Kowane gadon majinyaci ka duba za ka ga mutane ana ta sada zumunci da ɗebewa maras lafiya kewa. Hajiya Rahina ta gama cin zogalen da Inna ta kawo mata ta ce, alhamdulillahi, na gode Inna, wallahi har na ji daɗin bakina. Inna ta yi dariya, na ji daɗin yadda kika ci ba tare da ƙyamar mu ba. Ƙyama kuma Inna? Hajiyar ta tambaya. Bata san wace ce Anti Rahina ba, shi ya sa, amma zan mata bayani. In zubo miki fruit salad da na kawo miki? Ko kaɗan ne ki sha? Ba tare da ta jira amsar ta ba, Anti Aliya ta buɗe kwantena ta zuba mata haɗaɗɗen sassanyen salad na 'ya'yan itatuwa ta saka mata madaidaicin cokali. Ta matsa gefen gadon ta zauna, Antina tashi ki sha ko kaɗan ne don Allah. Hajiya ta gyara zama tare da jingina bisa matashi. Menene na wahalar da kanki da ɗawainiya haka Aliya? Ɗawainiya antina, me na yi miki? Ai ko tsoma hannu ban yi ba kan irin kulawar da kika nuna a kaina, ba zan taɓa mantawa da alkhairinki ba. Ta ɗaga wa Anti Aliya hannu, ba na son yabo ya min yawa don Allah. Ba ki san an ce yawan kwanzartar mutum kan sa shi ɗagawa da girman kai ba, har ya rinƙa tunanin shi ɗin wani tsiya ce alhalin bai wuce ƙasƙantaccen halitta ajizi ba. Na jinjina kalaman Hajiya Rahina. Tabbas ban yi kuskure ba idan na kira wannan baiwar Allah mace mai tarin ilimi da sanin ya kamata. Mace mai tarin ilimi da sanin ya kamata ba, duk da ƙarancin lokacin da na santa. Ga dukkan alamu Anti Aliya ba za ta samu damar jin labarin bayan rabuwarsu da antinta ba.
Bare ni 'yar Kano da na kusan finta zaƙuwa da son jin wace ce Hajiya Rahina. Dalili da a wannan lokacin ne mai gidanta ya shigo cikin ƙasaita ya kuma dumfaro gadon matarsa da su anti suka gewaye, ni da su Na'ila muna gefe. Assalamu alaikum, ya faɗi a taƙaice ba tare da ya kalli kowa ba, idonsa a kan abin ƙaunarsa. Su Inna sun amsa sallamarsa tare da tambayarsa yaya mai jiki, har da ɗorawa da yi masa godiya. Ba komi, yi wa kai ne. Amsar da ya ba su kenan ya sake mai da hankalinsa ga Hajiyarsa. Ganin haka na kalli su Inna na ce mu ɗan fita daga waje, mun cika wurin. Anty Aliya ta fahimci manufata ta gyaɗa kai ta ce, Ubaida, ɗauko min Ummi mu fita mu sha iska kafin a rufe lokacin ziyara. Gaba ɗayan waɗanda suka zo domina suka biyo ni. Muka fita reception inda muka ci gaba da hira. Daman ina ta son sanin shin wane irin miji Anty Rahina ta aura. Anty Aliya ta fara tsegumi. Na juyo, Anty, gobe za ku zo da wuri ne? Don an ce tun ƙarfe 7 za a shiga da Ummi tiyata tunda an gama tanadar komi game da aikinta. Faɗin haka ya sa aka manta da zancen mijin anti, aka fara tunanin aikin da za a yi wa Ummi. Saboda duk wanda aka ce za a shiga da shi tiyata ba sauran kwanciyar hankali ga 'yan uwa ko iyalansa har da shi kansa idan mai wayo ne, har sai an ga an shiga an fito lafiya ba a samu matsala ba. Hankali kan kwanta. Ni ma dai gaskiya duk dariya da hirar da nake yi na ciki na ciki. Zuciyata cike take da zulumin rashin sanin abin da goben za ta haifar. Shin za a yi nasarar aikin Ummi a fito min da ita lafiya ko za a samu akasin haka? Sanin gaibu sai Allah. Ban sake samun nutsuwa ba ko bayan da su Inna suka wuce na koma ward. A yau na gaida mijin Hajiya Rahina a karo na farko tunda bai tafi da wuri ba. Hajiyar ce ke fara masa bayanin gobe za a yi wa 'yata aiki ba tare da ya kalle mu ba ya ce Allah ya ba ta lafiya. Na amsa amin can a ciki. A yau a fusace yake, in ji matar take min bayani bayan ya tafi. A cewarsa sam ba ta bin dokar likita, tunda haka ne kuma lallai zai ɗauke ta daga asibitin nan ya maishe ta ƙasar waje ko kuma a maida ta ɗakin alfarma na masu jinya. Na gyaɗa kai, yana da gaskiya Hajiya, can ɗin za ki fi jin samun nutsuwa da isasshen hutu. Nan hayaniya ta yi yawa, tun zuwanku na rinƙa tunanin me yasa baki nemi a ajiye ki a keɓantaccen ɗaki ba. Likita ne ya ce sai na kwana 2 suna nazari na tukunna, don haka suka fi son su ajiye ni kusa da su, amma tunda abin da suke gudu bai faru ba, jibi za su maida ni amenity. Hakan ya dace, Ubangiji ya ƙara miki lafiya, na faɗi hankalina a rarrabe saboda gaskiya ina cikin matsananciyar damuwa da fargabar abin da gobe za ta haifar. Alwala na je na ɗauro na fara karatun Alƙur'ani. Na daɗe ban tashi daga sallayata ba har sai da na ji na samu nutsuwa gwargwado. Na rufe da addu'o'in samun nasara kan aikin Ummi. Na roƙi Ubangiji da ya yi musu jagoranci, kar ya bar su da dabarar kansu. Hajiya Rahina ta ya fito ni da hannunta, zo matso kusa da ni nan, fargabar me kike yi ne? Hawaye suka gangaro min kafin in amsa. Gani nake kamar za ta mutu cikin ɗakin tiyatar nan Hajiya. Ta ja numfashi ta sauke a hankali. To idan Allah ya ƙaddaro nan ne hanyar ajalinta, ke ɗin kin isa ki hana Allah ikonsa ne? Ta mayar min. A'a, na yi saurin faɗi tare da girgiza kaina. Hannunta ta sa ta riƙo nawa hannun ta ce, Amina, yarinta ke damunki ko kuwa rashin tauhidi? Ɗan nazarin da na yi a kanki har na fara yabonki don na ɗauke ki yarinya mai hankali da tawali'u. Mutuwa ai ta Allah ce, zafin ciwo bai sa mutum ya mutu sai lokacinsa ya yi. Ni da kika ganni nan sau uku kenan ana yi min aiki a ƙwaƙwalwata. Na kalle ta cikin mamaki. Balaraba ta gaskata maganarta, ƙwarai sau uku ana shiga da ita tiyata. Na ƙara share wasu hawayen. Hajiya, zulumina ba yana nufin shishshigi ga dukkan abin da Allah ya shirya zai faru da Ummi ba ne. Damuwata kan gidansu ne don Allah zai yi mata rasuwa wajen aikin nan, mahaifinta da iyayensu za su zargi cewa ni na kashe ta. Saboda su jahilai ne, in ji Balaraba. Hajiya ta yi murmushi, shi kaɗai ne damuwarki? To share hawayenki ki sa wa zuciyarki salama. Kin riga kin yi addu'o'i kin roƙi Allah nasara a matsayinki ta musulmar ƙwarai. Bai dace ki sa shakku kan Allah ya amshi addu'arki ba.
Na saki ajiyar zuciya, gaskiya ce Hajiya, na gode da nasiha. A haka dai muka kwana ba tare da na samu wani baccin kirki ba. Ƙarfe 7 na safiyar Juma'a aka shiga da Ummi tiyata. Ni, Anti da Yaya Ubaida ce ke zaune a bisa kujerun da aka jera gaban ɗakin tiyatan, yayin da Yaya Faruk da Baba Hamza ke tsatstsaye. Dukkanmu muna zuba addu'o'i da jiran tsammani. Da na ga an buɗe ƙofar tiyatar, gabana ya yanke ya faɗi. Ganin haka Ya Ubaida ta ce, "Ban san ki da rashin dauriya ba, na ga kin tsorata."